A wannan bidiyon, 'yan uwa, zan nuna miki hanyar da zaki ɓoye WhatsApp ɗinki ta yadda saurayinki ba zai shiga WhatsApp ɗinki ya ga me kike ba. Kai ma saurayi, zan nuna maka hanyar da zaka ɓoye WhatsApp ɗinka ta yadda budurwarka ba ta isa ta shiga WhatsApp ɗinka ta ga me kake yi ba. Kai tsaye misali tsana kwatanta muku gani, yanzu kaga na shiga WhatsApp ɗina, to yanzu mutum ba zai ga komai a WhatsApp ɗin ba. Kamar yadda kuke kallo, ko me zai yi ba zai buɗe ba, sai idan ya zo misali ya danna volume sama ƙasa, ya ƙara dannawa, ya danna na kamar haka, haka zai buɗe. Da haka ka biyo ni domin na nuna maka ya za a yi ka saita wannan abin a wayarka cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Assalamu alaikum warahmatullahi wa barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon. Ne na ku kamar kullum, Hamza Salis. Kamar yadda kuka gani a farkon bidiyon nan, zan mana bayani ne akan yadda 'yan mata da samari za su na ɓoye WhatsApp ɗinsu ba tare da ɗaya daga cikinsu ya mai bincike a cikin wayarsa ba. Domin kamar yadda kuka sani, a yanzu za ga budurwa tana so ta ga WhatsApp ɗin saurayinta domin yana magana da wasu, ko kuma saurayi yana so ya ga WhatsApp ɗin budurwarsa domin ya ga tana magana da wasu ko kuma ba ta yi. To don haka na kawo mana wannan hanyar domin kai kanka zaka ɓoye WhatsApp ɗinka, ita ma za ta ɓoye WhatsApp ɗinta, domin baka isa ka shiga WhatsApp ɗinta idan ba ta nan ka ga abin da yake ciki ba. Ita ma bata isa ta shiga WhatsApp ɗinka ta ga abin da kake a cikin WhatsApp ɗinka ba idan baka nan ba. Da haka na tabbata da wannan hanyar za ta amfani mutane da yawa sosai da sosai, domin idan mutum ya shiga WhatsApp ɗinka kai tsaye zai ga yayi duhu, ba zai ga komai ba. Duk abin da zai waya taka, WhatsApp ɗin ba zai shiga ba. Dole sai ya yi amfani da hanyar da ake buɗe wannan WhatsApp ɗin sannan WhatsApp ɗin ka zai buɗe. Da haka ba tare da na matsa da bayani ba, dan waye dan yau ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin, kar ka manta ka danna wannan pejin alamar like ta yadda kamar dora sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan kar ka manta ka share ɗin bidiyon nan domin ya yaɗa mutane da yawa su ma su gani su amfana. Da haka yanzu mu je nuna mana yadda zaka ɓoye WhatsApp ɗinka ta yadda ba wanda ya isa shiga WhatsApp ɗinka sai kai kai kaɗai. Yadda za ka ɗauko wannan application ɗin, ɗan uwa, hanya ce mai matuƙar sauƙi. Kai tsaye a saman bidiyon nan za a ce maka wannan shine link ɗin. Kai tsaye za ka danna shi, za ka ɗauko shi. Idan ba gan shi ba, za ka zo gurin comment, za a ce maka wannan shine link ɗinsa. Kai tsaye kana dannawa zai kai ka inda za ka ɗauko wannan application ɗin cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Sannan ɗan uwa, kada ka manta ka danna wannan bidiyon alamar like, sannan ka share domin yan uwanka da yawa su gani su ma su amfana. Bayan ka ɗauko wannan application ɗin, zai kai tsaye zai zo maka a wayarka kamar yadda kuke kallo. Kai tsaye kamar yadda kuke kallo, wannan shine application ɗin. Kai tsaye sai ka zo ka danna next. Bayan ka danna next, sai ka zo ka tsara wannan security naka da kake so. Sai misali yanzu na sa nan kamar yadda kuke kallo, na volume ɗin sama, sai na na ƙasa, sai na na sama, sai na na ƙasa. Kai zai kawai sai na zo na ce next. Bayan na ce next, sai na zo na sake sama, ƙasa, sama, ƙasa. Kai ya danganta yadda kake so. Zaka iya yin sama sama, zaka iya yin ƙasa ƙasa, zaka iya cewa sama guda biyu, ƙasa guda, ko kuma duk yadda kake so haka zaka tsara. Kai tsaye bayan ka gama, ko sai ka zo ka danna kamar yadda kuke kallo confirm. Bayan ka gama confirm, sai ka zo ka karanta nan. Kai tsaye kamar yadda kuke kallo yana haka, sai na zo na ce next kamar yadda kuke kallo. Bayan na ce next, wannan application din zai ba mu misali, zai tambaye mu wasu tambayoyi, sai mu bashi amsa ta yadda ko da mun manta wancan security za mu amsa wannan tambaya. Kai tsaye za mu buɗe. Kai tsaye za mu zo mu danna nan. Bayan mun danna nan, sai mu zo mu ga wata tambaya ce tafi mana sauƙi. Ga wata tambaya anan kamar yadda kuke kallo, yana tambaya wata makaranta kai attending high school. Kai tsaye sai na ɗauke ta, sai na zo nan na kawai na rubuta misali haka, na rubuta kulliya kamar yadda kuke kallo. Kawai bayan na rubuta haka, sai na zo misali kai tsaye kawai sai na zo na danna nan next kamar yadda kuke kallo, sai na danna nan next. Bayan na danna next, kawai sai na zo na ba wannan application din kowace dama da yake buƙata, sai mu buɗe shi kamar haka. Bayan mun buɗe shi, sai mu koma nan ma mu ba shi dama kamar yadda kuke kallo, gashi nan, sai mu bashi next. Shikenan, yanzu wannan application din mun gama amfani da shi, ko ya kasance komai normal ne. Kamar yadda kuke kallo zai kawo mana haka, mutum zai sata wani littafi ne na note ko na wani abu kamar yadda kuke kallo. Amma ni da na zo na yi haka, na yi haka, na yi haka, na yi haka, kai tsaye kun ga yanzu ya buɗe min duka applications ɗin da suke wayata. Zan iya rufe kowane application da nake so. Da haka menene muhimmancin wannan bidiyon da muka yi? Muhimmancinsa shine yadda za mu rufe WhatsApp ɗinmu ta yadda ba wani wanda ya isa ya ga duk abin da yake ciki. WhatsApp ne ko Messenger ne, duk wani abu naka da kake da sirri a cikinsa ko kuma applications na account ɗin bankinka, za ka iya zuwa kai mai amfani da wannan hanya. Kamar yadda kuke kallo, ga WhatsApp ɗina, kai tsaye sai na zo na rufe shi. Za ka iya zuwa ka ɗauki duk wani application da kake so ka rufe shi. To da haka ni yanzu WhatsApp zan rufe kamar yadda kuke kallo. Yanzu na rufe WhatsApp ɗina kai tsaye. Kai tsaye kawai sai na zo misali na kunna nan. Bayan na kunna nan, yanzu haka shikenan, wannan application ɗin ya zama ready a wayata.
Da haka yanzu zana gwada shiga WhatsApp ku gani idan zai shiga ko kuma ba zai shigo ba. Yanzu kamar yadda kuke kallo, ga WhatsApp ɗina a nan. Yanzu zan gwada shigar sa mu gani shin WhatsApp ɗin nawa zai shiga ko kuma ba zai shigo ba. Kamar yadda kuke kallo, kai zai sai na zo na danna WhatsApp ɗin kamar yadda kuke kallo. To yanzu kun ga haka ya rufe, ba abin da za ka yi ka shiga WhatsApp ɗinka, ba yadda za a yi wani ya shiga maka WhatsApp. Kamar yadda kuke kallo, ko mai mutum zai yi WhatsApp ɗin, ko zai kawo baki, ko sai dai ya fita shi wani abu, amma inda ya ce zai shiga WhatsApp, kamar yadda kuke kallo, zai yi mai haka ko ya bi zai ba. To ya dan uwa zaka yi amfani da WhatsApp ɗinka kai idan kai ne mai WhatsApp ɗin ko kuma kai ne wayar ka ce? Kai tsaye zaka zo ka danna sama ƙasa sama ƙasa kamar yadda muka sa password a wannan wayar. Da haka wannan hanya ce mai sauƙi wadda za ta taimaka maka ka ba wayar ka security na duk application ɗin da kake so ka ɓoye, ko kuma duk application ɗin da baka so wani ya shiga ma ya ga sirrikanka a ciki. Ok yan uwa, kamar yadda ku gani a nan bidiyon namu zai da sa'aya. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar like, sannan ku share domin yan uwanku da yawa su gani su ma su amfana. Da wannan nake ce mana wassalamu alaikum.